Danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Ba mu yi kowace irin yarjejeniya ba da Shugaba Bola Ahmed Tinubu kan batun rushe sarakunan jihar Kano kafin yanke hukuncin kotun ƙoli, a cewar Gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Wannan kalamai na gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf sun biyo bayan yanayin yadda waɗansu mutane suke hange da kuma kallon cewa tsohon sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi zai iya dawowa kan masarautar tasa, kamar dai yadda wata sanarwa ta bayyana a kwanakin baya, wanda a yanzu haka kuma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zo da wani batu wanda sai dai a karan kan Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ba mu san menene abin da ya yanke a cikin zuciyarsa ba, na cewar za a dawo da Sarki Sunusi Lamido Sunusin ya ci gaba da sarauta a cikin masarautar ta jihar Kano, a'a, ko kuma dai ba za a dawo da shi ba. Sai dai a yanzu haka ya bayyana mutane masu raɗe-raɗi kan cewar shi da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu sun yi yarjejeniya akan dawo da tsohon sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi kan karagar mulkin nasa na cikin jihar Kano. Lalle babu shakka Injiniya Abba Kabir Yusuf ya kore wa mutane tantama akan cewa wannan sarki zai dawo jihar Kano ko kuma ba zai dawo ba, sai dai kuma a ta wani fannin bai fito ya bayyana hakan ba. Sai dai kuma a ta wani ɓangaren ana ganin cewa idan Tinubu ne zai sa shi ya dawo da shi kansa Sunusi Lamido Sunusi ya ci gaba da sarautar mulkar jihar Kano a ɓangaren sarauta, lalle fa babu shakka wannan ba shine abin da ya faru ba. Yayin da ya musanta zarge-zargen da ake akan cewa ai Tinubu shine nan ya tsara mai dukkanin wani abu da zai yi a gwamnatinsa bayan idan dai har an ban mai mulkinsa ya ci gaba da a jan ragamarsa a cikin jihar Kano. Ya sani mun sani cewa al'umma kuma sun tabbatar da cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf shine zaɓaɓɓe, haka zalika kotu ma ta tabbatar. To a don haka muna ganin cewa idan dai har zaɓen al'umma aka yi, to fa babu wani abu da za a ce idan za ka yi mulki ga wani wanda zai tsara maka, saboda mutanen duk da za su zaɓe ka sun tabbatar da cewa kana da cancantar da aka zaɓe ka, shine yake sawa har a zaɓi mutum, ba wani dalili ba. Akan hakan ake ganin cewa lallai babu shakka shi ma Injiniya Abba Kabir Yusuf yana da kyau ya yi wani abu na ku zo a gani wanda talakawa za su ƙara yabawa da shimmar Abban a nan gaba idan ya sake fitowa takararsa ta ci gaba da gwamnan jihar Kano a ƙara maimaita mai ruwan ƙuri'u kamar yadda aka yi mai a baya. Wannan cancanta ita ake so ya tabbatar da ita, ba wai wani abu da aka tsara mai a ce shine zai yi a mulkinsa ba. Idan ya kasance haka, lallai babu shakka yana da kyau a ce su talakawa ba su suka zaɓai ba, yana da kyau a ce kamar yadda ake naɗa sarki haka shi ma aka naɗa shi. Wannan shine daidai abin da ya kamata a ce an yi. A ɓangaren mutane masu ganin cewa bai ma zama in daidai ba a kan cewa a ce wai ga wani abu da za a tsara ma ka yi a cikin jiharka ko kuma ma a koma menene a rayuwarka, in dai kai dai ka ga abin da ya dace to kawai ka yi. Akan hakan ma aka zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf akan ganin cewa yana da cancantar ya zama gwamnan jihar Kano. Har ta kai ta kawo Injiniya Abba Kabir Yusuf ya samu nasarori masu tarin yawa. Makasudi kuwa da dalilai da ake hange ganin cewa ai Bola Tinubu yana da hurumin da zai tsara mai abubuwa, saboda Bola Tinubu shine shugaban ƙasar Najeriya. Haka kuma dukkanin wata dama tana hannunsa ta shari'ar da aka yi. Idan dai ya ga dama sai a yi abin da ba shi ne ba. To amma a daidai wannan lokaci wasu mutanen suna ganin wannan hukunci da aka yanke yayi daidai, haka zalika akan gaskiya aka yanke shi. Waɗansu kuma suna ganin 'yan ɓangaren adawa suna ganin cewa wannan hukunci da aka yanke samsam bai yi daidai ba. To mu dai masu sauraron mu ne da kullum ba mu san menene ra'ayinku ba dangane da abin da shi kansa gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya bayyana a yau, a dangane da raɗe-raɗin da ake na cewa shi kansa Tinubu ne ya buƙaci a dawo da Sunusi Lamido Sunusi ya ci gaba da mulkar jihar Kano a matsayin sarki. A sauran mu na yau da kullum,